Assalamu alaikum wa rahmatullah, albishirinku mutanen gabas, mutanen Makkatul Mukarrama. To bana ma kayan sun iso garin Riyadh, unguwar Jarradiya Mata'an Buhari. Ku kira Maman Aminatu a kan lambar waya 0591588241 ko kuma ta magana ta WhatsApp a kan 08094405718. Kada ku bari kayanmu na sirrin tsirrai su wuce ku, don sayan nagari mai da kuɗi gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Manubiya, kashi na 15. Cikin rashin jin daɗi ya kalli Mano, shi ma ya ce ki kira shi, da yadda kuka yi kya gaya min gobe, sai da safen ku. Ya faɗa haka yana miƙewa ya fita. Haka kurin ita ma Mano ɗin sai ta ji ba ta son kiran mutumin. Sai da Jidda da Musin waɗanda suke ta murna da zumuɗi suka tasa ta a gaba, da kunna ta fita ta je ta aro wayar Siyama ta dawo ɗakin. Gani suka yi kawai Manubiya tana ta kallon wayar da katin tana juyawa. Da haka Jidda ta sa hannu ta karɓe wayar da katin, ta kwafe nambobin farko a cikin jerin nambobin waya guda ukun da ta gani a jikin katin. Ta danna kwal ta saka a spika. Yadda wayar take ringin tana ɗu ɗu, haka zuciyar Manubiya take bugawa kamar za ta faso ƙirjinta ta fito. Jan har ta tsinke ba a ɗaga ba ya sa ta sauke wani bahagon numfashi. Da haka kurin ta ji tana fargabar jin murya wanda zai amsa kira. A hankali ta limshe kyawawan idanuwanta tana mai da numfashi, tana shirin buɗe idanunta ta yi magana. Ta ji Jidda ta sake danna kira a karo na biyu, ta shiga ringin. Da sauri ta buɗe idanuwanta ta wubce wayar, ta ce ke ya isa haka mana, ba ki ga dare ya yi ba? Babban mutum da matarsa kin dame shi da kira haka kawai, bari gobe ma an sake gwada. Ta faɗa hakan tana duba wayar don ta ga ko ta kashe ne, saboda ta ji ta daina ringin ɗin. Tsit, haka muryarta ta katse, sakamakon ganin taima tana ta tafiya akan fuskar wayar, alamu wanda aka kira ya riga ya ɗauka. Ganin yadda Manubiyan ta yi tsit ta zuba fuskar wayar ido ne ya sa Jidda da Musin suka sake leƙa fuskar suma. Cikin zumuɗi ƙasa ƙasa Musin ya ce, Adamu Nubiya an ɗauka fa, ki yi magana mana. A hankali ya ce bai limshe idanuwansa, ya rintse filan da ya ɗora akan ƙirjinsa yana mai sake tabbatarwa da kansa ita ɗin ce. Kafin nan, zuwan abokin Daɗi Sanato Bashir biyu wajen Yohanasu, yau zai yi na uku. Suna waya sosai da Yohanasu, sannan suna chatin. Ta fahimci yana ƙaunata sosai don yana nuna mata kuma yana yawan gaya mata. Ita ma kuma ta kamu ba ɗan kaɗan ba, don hatta Daɗi da Momi da Yashjub duk sun fahimci hakan. Don har walwala yanzu sun ga tana yi. Shi yasa Daɗi, Momi da Yash suka dukufa da addu'a Allah Ubangiji ya tabbatar da aurenta, ya sa kar a samu matsala a wannan karan. Yau tun safe take ta shirye-shirye, ƙarfe 2 tana yi, ta shiga kicin ta fara girke-girke. Dan ya ce mata yau yana son cin girkin matarsa. Saboda dama jiya shi da ita sun tsayar akan next week zai turo a saka ranar aure, kamar wata 3 haka. So yau suka tsayar za su sanar da Daɗi. Tana cikin aikin Munira ta shigo, tana son Yohanasu, don haka ta dage akan sai ta taya ta. Duk 'yan gidan na ƙaunata, duk da ba sa zama su yi hira, musamman ma da Ya'isha, wadda take ganin ita ce sa'ata, amma kuma babu kyara babu kallon banza a tsakaninsu, iya gaisuwa ne kawai da murmushi, daga nan kowa ta shige ɗakinta. Duk ranar da ba ta da makaranta, takan je ɗakin su Yasmin domin su yi hira, amma tana zuwa daga gaisuwa suke share ta ko kuma su fara waya. Inda ta ga haka sai ita ma kawai take zama a ɗakinta, wani lokacin kuma ta tafi wajen mamanta ko ya hana su yi hira. Ba laifi suna hira da Baba Larai ita ma da kuma Momi ma. Ba wai za a zauna a yi hira da wasa da dariya ba, amma dai ana gaisa cikin mutunta juna da kulawa. Mutum ɗaya ce ta fahimci ta tsane ta a cikin gidan, Kausar, sai ko Yashjub, wanda shi ma in ta gaida shi da kira ke amsa mata ciki-ciki. Kausar ɗin kuwa ko ta gaishe ta ba ta amsawa. Ba ta ma san me ta yi mata ba, amma tabbas ta fahimci ta tsane ta. Gashi kuma ta lura kamar kaf gidan nan, su Yasira da su Momi sun fi santa da ƙaunarta. Ba yadda Yohanasu ba ta yi da Munira ba, amma ta dage akan sai ta taya ta. A cewa ta dama zaman shirin ya ishe ta, kuma ta riga ta gama exams final ɗinta tun last week, don haka ba ta da abin yi. 4 na yi ta je ta yi sallah ta dawo, daga nan ita ma Yohanasu ta tafi domin ta yi sallah, sannan ta shirya, bayan ta ce wa Munira ɗin idan ya yi kafin ta dawo ta juye a kula, don already komai ya kusan kammaluwa. Sai da Munira ta haɗo komai, tukunna ta sa masu aiki suka taya ta kai falon baƙi. Ta kunna bona ta saka turare, ta gyaggyara komai sannan ta wuce ɗakin Yohanasu. A gaban madubi ta same ta sanye cikin wata Turkish gown mai tsananin kyau da tsada.
Kwalli kawai ta sa idanunta, sai foda da lip gloss, amma ta yi tsananin kyau. Asalin kyawun siririya kuma kyakkyawar fuska ta ya fito sosai. Murmushi Munira ta yi kafin ta ce, "Adda ha, yau in Sanato ya ganki sai ya hantsila." Ta faɗa hakan tana mai ƙara sa a cikin ɗakin. Duk suka yi dariya, sannan Yohanasu tana dariya ta ce, "Baki da dama wallahi." Suna tsaye Munira tana taya ta rolling, wayar Yohanasun ta fara ƙara. Dan kafin ta ɗauki wayar dama ta fahimci shi ne, don ringtone ɗin da ta saka masa daban. Tana ɗauka ko ya ce mata ya ƙaraso, yana ma falon baƙi. Kausar ta shigo da shi. Da sauri suka kammala, Yohanasu ta nufi falon baƙin. Munira kuma ta yi sama, dama zafi take ji tana buƙatar ta ɗan watsa ruwa. Ya yaba da kwalliyarta da girkin kuwa sosai, haka ya ta zuba santi. Sai da ya kammala tukunna ya zaro kuɗi ya bata, ya ce, "Ga tukuicin girki na." Sannan ya sake zaro wani ya ce mata, "Wannan kuma na masu aikin da suka ɗan taya ki ne, kamar dai 'yan yanke-yanke haka." Tashi ɗaya ta ce masa masu aiki wanke-wanke kawai suka yi, girki kuma tare suka yi da sista ɗinta Munira, 'yar amaryar Daɗi. Ya san lokacin da Daɗi ya ƙara aure, amma ba su taɓa haɗuwa da amaryar ba, balle 'yarta. Sannan haka kurum tunda ta ce Munira yanayinsa ya canza. Haka dai suka ɗan taɓa hira, sai da ta zo za ta fita domin ta je ta kira masa Daɗi, dan yana so su yi magana akan zai turo, tukuna ya ce ta turo mishi Munira ɗin, dan ya ba ta tukuici, sannan su gaisa. Da to ta amsa tukunna ta sa kai ta fita. Har Yohanasu ta ƙarasa ɗakin Munira tana jin babu daɗi, musamman da ta tare da Munira ɗin ta yi wanka ta shirya. Fuskar ta babu kwalliya, amma yarintarta da kyawunta sun fito matuƙa. Da haka a take sai ta ji ɗan guntun kishi yana taso mata. Amma sai kawai ta saka kyakkyawan zato a kyakkyawar zuciyarta ta tura masa Munira ɗin. Ita kuma ta wuce wajen Daɗi domin ta sanar masa da saƙon Sanato Bashir ɗin. Tana fita ita ma Munira ta ɗauki hijabinta ta zira ta nufi ƙasa ɗakin baƙi, ba don ranta yana so ba. A hankali ta ƙarasa bakin glass door ɗin, ta ƙwanƙwasa tukunna ta shiga kanta a ƙasa da sallama. "Ashe rai kangare?" Muryarsa ta daki dodon kunnuwanta. Da sauri ta ɗago. Aiko suna yin ido biyu ta juya da sauri za ta fita, amma sai aka yi rashin sa'a ya riga ta zagayawa ya tare hanya. Dama tun da ya ga ta shigo ya miƙe daga wajen zamansa ya isa kusa da ita. Da sauri ya ce, "Haba Munira, bayan tsawon lokaci da ba mu haɗu ba, shine kuma zaki min haka kamar kin ga wani aljani? Kin san yadda ni dinga neman ki kuwa?" Already Munira ta fara kuka, da haka ta ɗago a gigice ta ce, "Don girman Allah ka rufa min asiri, mama na za ta iya ganin ka. A gidan nan take aure, mijinta kuma shine mahaifin Adaya Hanasu wadda za ka aura." Cikin katse ta ce, "Munira, ai yanzu magana aure kuma ta tashi a tsakanina da Yohanasu. Sai dai ai magana auren mu ne da ke, dan ni ke zan aura yanzu." "Cin fuska da za ka yi min kenan?" Suka ji murya Daɗi a kansu. Wani irin kukan Munira ta fashe da shi, dama abin da take jin tsoro kenan. Yohanasu ta riga Daɗi ƙarasa bakin falon. Yadda ya ga tana hawaye ya san ba ƙaramin abu ta ji ba. Tun da gashi shi ma iyakar maganganun Sanato na ƙarshe da ya ji, amma gaba ɗaya hankalinsa har ya tashi. Idon shi akan Sanato ya ƙarasa cikin falon ba tare da ya kalli Munira ba. Cikin fushi ya ce, "Ba mu guri." Da sauri ta juya ta fita har tana tuntuɓe. A bakin ƙofa suka yi karo da Yohanasu tana hawaye. Tana ganin ta ta juya da sauri ta nufi main falo yayin da Munira ɗin ta bi ta da gudu. Sai da suka kusa falon tukunna ta samu nasarar cakko hannun Yohanasun. Tana kuka ta shiga bata haƙuri, sannan ta shiga ƙoƙarin fahimtar da ita wallahi ba ta da niyyar cin amanarta. Kuma ko maza sun ƙare ba ta ga dalilin da zai sa ta saurari Sanato Bashir ba, balantana ma a zo ga batun aure. Wani irin murmushin takaici Yohanasu ta yi kafin ta ce, "Kar ki damu, san ba laifinki ba ne Munirat. Idan baki sani ba, yau ina so ki sani, wannan shine aure na takwas da aka so a ƙulla min amma yana warwarewa. San ban ji haushin ki dan ya ce ke yake so ba, kawai dai ina kuka ne saboda." Salatin da Kausar ta rauka ne katse su. Tashi ɗaya ta figo hannun Munirat har sai da ta kai ta tsakar falo tukunna ta ce, "Oya, oya! Minti 20 kawai zan iya baki. Ki tarkata duk wasu tsummo karan ki bar gidan nan tun kafin na miki abin da zaki da na sanin haihuwarki da aka yi a duniya." Cikin tsananin ɓacin rai da kaici da kuma tausayin Yohanasu, wayanda suka haɗe waje ɗaya suka tunzura Munirat ta kalli Kausar da idanuwanta da suka jiƙe da hawaye. Ta ce, "Ai ba ke kika kani gidan ba, ballantana ki ce za ki kore ni." Kamar jira Kausar ɗin ke yi, tashi ɗaya ta ɗaga hannu ta ɗauke Munirat da mari. Daidai nan Momi, Ummi da Siya Sira suka fito. Sakamakon hayaniya da suke ji sama-sama tana ɗan ƙara yawa. Kallon ƙasƙanci da tsana Kausar ta yi mata kafin ta matso dab da ita. Ta ce, "Ko Yasira kin taɓa jin ta gaya min magana anyhow a cikin gidan nan?" Da sauri Ummi ta ƙaraso ta ce, "Kausar, me haɗa ki da ƙanwata ki haka ne?" Cikin rashin kunya da tantiranci ta kalli Umma sama da ƙasa ta watsar, sannan ta jiyo ga Momi wadda ta ƙaraso gare su yanzu.
Ta ce, "Momi, Sanato ya ce ya fasa auren Yohanasu, Munira zai aura. All thanks da abin da ta zuba masa a cikin abinci yau ya ci." Kusan da a tare ya Isha, Yasira, Yusra da Yasmin suka ce, "What?" Suna zaro ido. Dama tun da na ga tana ta faman kai kawo a kicin da sunan taya ta aiki, na san wallahi za a rina. Idan ba haka ba, taya tashi ɗaya zai ce wani wai ita yake so? Kaf 'yan matan gidan nan bai so kowa ba sai ita? Cewa Kausar. Ya isa haka, Kausar. Umi ta faɗa cikin ɗan tsare gida. Ke Sadiqa, bai isa ba. Ko kowa ba zai magana ba, ni zan yi magana. Kuma sai inda ƙarfi na ya ƙare wallahi. Sai kun warware abin da kuka yi kafin ta bar gidan nan. Dan ba za mu iya ci gaba da ganin Yohanasu a cikin wannan situation ɗin ba. Kausar ta ce tana kallon cikin idanun Ummi. Da sauri Yasira ta matso ta ce, "Tabbas ni ma zan yi magana. Kuma baya ga haka ma, yau in ta mata aka yi shiru, gobe ɗaya a cikin mu za ta sake yi wa. Don haka dole a ɗauki mataki." Kamar yadda Kausar da Yasira suka ce sai Munira ta bar gidan bayan ta warware asirin da ta yi wa Sanato yau ba sai gobe ba. Haka ma su ya Isha da Yasmin da Yusra suka yi wa Ummi da Munira ca aka. Jan kashi kala-kala babu irin wanda ba su yi musu ba a wannan rana. Ganin rashin kunya ta ya yawa ne ya sa Ummi ta kalli Momi da Baba Lare. Ta ce, "Yanzu sai na ce ku hana su tukuna za ku yi magana?" Daidai nan Daɗi ya shigo cikin falon ransa a ɓace, da alamun ya sallama Sanato ya fita ta ƙofar baya. Sannan da gani ba su karkare kalau ba. A hankali Momi ta ce, "Sadiqa, situation ɗin nan is out of my hand. Al'amarin ya fi ƙarfi na. Yaran nan sun fi ku gaskiya. Yohanasu ta sha wahala sosai akan irin wannan issue ɗin. A ko da yaushe idan irin haka ta faru, mukan ji ina ma a ce muna da ikon gyarawa. Yanzu kuma muna da iko, kin ga kuwa ai ba mu da abin yi wanda ya wuce mu gyara ɗin ko? In baki duba komai ba, to ina so ki duba maraicin Yohanasu. In baki duba komai ba, to ina so ki duba maraicin Yohanasu dan Allah. Ki yi wa Munira magana a samu a daidaita komai. Wallahi yarinya na tausayi take bani. Ba zan iya ci gaba da ganinta a cikin wannan pain ɗin ba." Wani sanyi Daɗi ya ji a zuciyarsa. In akwai abin da zai iya rantsuwa a kai, to shine tsaftatacciyar zallar ƙauna da Momi take yi wa Yohanasu. Duk da ta kasance 'yar kishiyarta, kishiyar da fifita nesa ba kusa ba sama da ita. Amma san Momi ba ta kishi ko jin takaicin Yohanasu. Cikin kaiwa iya wuya Momi ta ce, "Haba Momi, ita kuma Munira ɗin ba marainiya ba ce? Kamar yadda Yohanasu take marainiya, haka Munira ita ma. Hasali ma maraicin Munira ya fi na Yohanasu, tunda ita uba ta rasa." Cikin tsananin fushi Daɗi ya ce, "Sadiqa!" Sai da ya shirya ya sallah, ya yi wanka, ya ɗan huta, tukuna ya ɗau mukulli ya nufi gidan da Yasir yake. Shi Yasir a tunaninsa ya ɓoye wa kowa ne, bai san lokacin da ya sa kafa ya bar gidan idanun Yashir na kansa ba. Da farko Abuja ya wuce, sai last week tukunna ya dawo shi da tawagar 'yan mata da abokansa. Suka tare a guest house ɗin ɗaya daga cikin abokanan nasa suke cin karensu ba babbaka. Wallahi ba dai yana jin tausayin Momi da halin da take ciki kwana 2 ba. Sannan shi kansa yana jin Yasir ɗin a ransa, tunda duk lalacewa dai ɗan uwansa ne shi. Ciki ɗaya suka fito. To da tuni ya tura Yasir ɗin 'yan Hisba, kuma ya cika 'yan Hisban aljihu, ya haɗa su da manyan sojoji su naɗe su kaf, ta yadda babu uban da ya isa ya amso su. Yana zuwa bakin gate ɗin, don kafin ya gama miƙa hancin motarsa cikin gate ɗin, wani mutum ƙaƙƙarfa sanye da gajeren wando da vest ya taho daga majalisar can gefe da gudu yana cewa, "Kai, kai, kai!" Sai da ya zo cikin gilas ɗin mota daidai inda yake tukuna ya ɗan buga, sannan ya ɗin ya lura da shi. Dan gilas ɗin motarsa bullet proof ne, sannan hankalinsa ya tafi ga lissafin ta yadda zai shiga gidan, saboda ya san Yasir ɗin shegen wayo ne da shi. Yana da takatsantsa, ba zai taɓa zama babu security ba. Sai da ya ƙare wa mutumin kallo tukunna ya zuge gilas ɗin motar tasa. Ya zuba masa dogayen idanuwansa kawai ba tare da ya ce komai ba. Cikin girmama mutum ya ce, "Oga, ai masu gidan ba sa nan, sun yi tafiya. Sannan ni ban ma shaida ka ba." Daidai nan wasu samari guda biyu suka ƙaraso suka sa mutumin a tsakiya, fuskar su babu alamun wasa. Sai da Yashib ya ɗan limshe idanuwansa ya buɗe. Tukunna ya ɗan matso mutumin yana kallon cikin idanunsa. Ya ce, "Ni yayan Yasir ne, na san ka san shi. Yasir wanda ke cikin wannan gidan yanzu haka." Ya yi magana yana nuni da gidan kafin ya ɗora da cewa, "Ban zo ba sai da aka tabbatar min yana nan yanzu haka. Ka buɗe min ko in kira maka sojoji da 'yan Hisba. Dan in baka bani na shiga ba, hankali na ba zai kwanta ba sai na tabbatar da na yi maka ɗaurin goro. Amma in ka bar ni na shiga, zan baka kuɗi yanzu ka kama gabanka. Dan kar ma su hukunta ka. Kuma zan hana Yasir ɗin nemo ka ya hukunta ka. Shi kuma Yasir na san zai maka tsakani da abokansa." Mutumin ya yi shiru yana kallon Yashjub. Suturar jikinsa, motarsa da kuma yanayinsa kaɗai sun isa su sa ya fahimci tabbas kuɗi sun zauna masa, sannan ya jiƙu da naira. Yana lura da yadda abokan Yasir ɗin suke masa fadanci saboda duk ya fi su kuɗi. To ina kuma ga yayansa.
Kar ya je garin gadin 'yan tsaki ya janyo wa kansa faɗa da giwa. "Ina da abin yi, ka tsai da ni," Ya jube faɗa yana ɗan kallon tsadaddan agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Sai da mutumin ya kalli mazan da ke gefe da gefensa kafin ya musu sigina da ido, tukunna ya kalli Yashub, ya ɗan jinjina kansa alamun amincewa. Kawai Yashub ya ce yana mai ɗan girgiza kansa. Daga nan ya ɗauko banda ɗan kuɗi guda biyu ya miƙa masa. Wani irin murmushi mutumin ya shi da samarin biyu, daga nan ya sa hannu ya amshi kuɗin yana godiya. A tare su duka ukun suka shiga gidan ta ƙaramar ƙofa suka wangale masa gate ɗin ya shige. Su kuma suka ɗauki Ghana Must Go ɗinsu da ke ɗakin mai gadi suka yi gaba abinsu. Gida ne mai kyau, flat, babba sosai, don compound ɗin zai iya ɗaukar motoci kamar 15 haka. Sai swimming pool ɗin shi a ta baya. Flat ɗin kuma daga gani ɗakunan da suke ciki ba za su wuce biyar ba, da falo biyu wataƙila, da kuma kicin. Yana yin fakin ba tare da ɓata lokaci ba buɗe mota ya ɗau wayarsa ya fito ya nufi main ƙofar gidan. Tsakiye ganin ta a rufe, da haka ya ɗan danna bell ya koma gefe ya tsaya. Budurwar da ke zaune a falo tana kallo ce ta miƙe, a ranta tana cewa, "I wonder who that could be. Kowa ya kuma ya zo mana?" Tana zuwa bakin ƙofa ta ɗan tsaya ta leƙa. Duk da ta ‘yar ɓula ƙofa ta gan shi, hakan bai hana ta ganin tsananin kyawunsa ba. Jikinta da hannunta na rawa, ta saka hannu ta buɗe ƙofar cike da zumuɗi. Tana buɗe ƙofar ta ɗan saita kanta tana karkacewa da wani shi'umin murmushi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya ambata a ransa, a zahiri kuma ya sake tanke fuska yana mai jin kansa yana tsananin sarawa. Sannan yana da ya sanin zuwa gidan. Da kira ya samu ya bangaje ta yana wucewa ciki, don har ta nufo shi tana shirin yin magana. Ransa a mugun ɓace ya nufi cikin falon ya nemi guri ya zauna, yana mamakin yadda take yawo a cikin gidan daga ita sai wannan guntuwa, sannan shara-sharar riga, wadda ko pant ɗinta bata gama rufewa ba. Sannan in dai idanuwansa ba gizo suke masa ba, to tabbas ko bra babu a jikinta. San bata damu da yadda ya mata da farko ba, dan ta riga ta gama rikicewa da ganinsa. Haka nan ta wuce kicin ta haɗo masa juice da cake. Ta fito tana rangwaɗa ta zo gabansa ta ajiye, sannan ta koma gefensa ta zauna dab da shi. Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Ina Yasir?" Cikin sake matsawa kusa da shi ta ce, "Oh, he's a little busy at the moment. Akwai aikin da yake yanzu. Sai dai kaɗan jira shi kaɗan. But don't worry, I will keep you company. Kar ka damu, zan taya ka cinye lokaci." Ta faɗa hakan tana mai ɗan ɗora hannunta akan cinyarsa, ta fara shafawa tana masa tafiyar tsutsa. Tsabar yadda ransa ya ɓaci bai ma san taya aka yi miƙe tsaye zare belt ɗin jikinsa ba, don tsinta kansa kawai yana kimata da belt ɗin tana ihun ceton rai. Kamin su Yasir su fito har ya farfasa mata jiki. Sai da suka yi da gaske tukunna Yasir da abokinsa da ɗaya yarinya da suka fito daga ɗaki ɗaya su uku suka iya kwata budurwa na a hannun Yashjub, wanda zuwa lokacin har ta suma. Cikin tsananin tashin hankali Yashjub yake yi wa Yasir wani irin kallo. Daga shi sai boxers, haka shi ma abokin nasa. Sai ɗaya yarinya ita kuma da towel. Wata mahaukaciyar shaƙa ya kai wa wuyan Yasir. Cikin hargagi da hargowa ya ce, "Don ubanka ge ka zama?" Su kama wannan budurwa da saurayi sun ga tashin hankali. Dan a lokacin ma sai da suka yi da gaske tukunna suka iya kwatan wuyan Yasir daga hannun Yashjub. Da kyar Yasir iya cewa, "A'a, wallahi ba abin da kake tunani ba ne, ka tsaya zan yi maka bayani." Da kyar Yashjub ya iya danne zuciyarsa da take tunzura shi. Da yatsarsa manuniya ya nuna Yasir ƙofa kawai. Du hauka, iskanci da rashin kunyar Yasir, yana tsananin tsoron Yashjub a irin wannan yanayin. Dan yadda ya tunzura ɗin nan, abin ba sauƙi. Ko last month ya yi irin haka a gida, hatta daɗi sai da ya shakka sa. Da kyar da mugun kyar aka ci sa'a yanasa ta samu ta iya lallaɓa shi. Amma duk da haka ya fi wata ɗaya a kumbure. Da kyar yana jin magana tana har haɗe masa yana ganin dishi-dishi yake cewa Yasir ɗin, "Za ka wuce ko sai na baka mamaki?" A hankali Yasir yana ɗan ɗare-ɗare ya ce, "Na san motar ka babu tint. Ka yi haƙuri in shiga ciki in ɗauki kayana don Allah. Ina tsaye ina jiran ka kenan?" Ya yi masa tambaya yana sake tunkaro shi da idanuwansa waɗanda suka yi jawur abin ban tsoro. Da gudu wannan karan budurwa da gaba ɗaya ta gama tsorata ta wuce ɗaki ta janyo akwatin Yasir ta fito da shi. Yana fitowa Yasir kuma ya juya ya fita don ya fahimci inda ya sake damƙar Yasir to tabbas zai iya kai shi lahira. Cikin fushi ya nufi gate ɗin gidan yana jin kamar ya fincike zuciyarsa ya jefar tsabar ta farfasa da azabar da take yi. Da sauri Yasir ya buɗe akwatin nasa ya zaro jallabiya ya bi bayan Yashib ɗin da mugun gudu. Yana zuwa ya buɗe motar don Yashib har ya kunna yana shirin bata wuta. Dan ma ya tsaya wangale gate ɗin shi yasa ya ci sa'ar samun shi, amma da tuni ya tafi. Ko rufe motar Yasir bai ba, Yashib ya fige ta suka fice da gudu, da kira iya rufewa, ya zira jallabiyar shi, dan mutane sun fara kallon su duk ta inda suka bi.
Hakanan suka ƙarasa gida da ikon Allah saboda tsananin gudun da Yashib yake ta tsulawa. Allah ne kawai kai su gida lafiya. Dan kafin su ƙarasa Mendo suka jiyo hayaniya. Daidai suna shiga suka ga Daɗi yana daka wa Ummi tsawa. Sannan ya nufe ta gadan-gadan kamar zai rufe ta da duka. Cikin fushi bayan ya isa gare ta ya ce, "Wace irin mace ce ke? Eh? Ashe san kan naki har ya kai haka? Yarinya ta yi laifi kirikiri amma kina ƙoƙarin ɓoyewa?" Sai da ya kalle su tukunna ya juya ga Ummi ya ce, "To laifi mana. In ba haka ba lokacin da ta ji ya fara mata maganar banza, ai kamata ya tabar gurin ko a matsayin shi na wanda yayanta zai aura." Yadda yake mata ihu da hargagi da kuma tuhumar Munira akan abin da bata taɓa tunanin zai yadda ta aikata ba ne yasa wasu zafafan hawaye suka zubo mata. Cikin ɗacin zuciya ta ce, "Daɗi, tuhumar ta kai ma kake yi? Wani irin asiri ne zai juya da lissafin mutum mai kimanin shekaru a cikin lokaci kankani haka?" Cikin ɓacin rai da ɗacin zuciya ta share hawayenta kafin ta ɗora da cewa, "Maybe sai dai ko irin wanda aka yi maka, aka juya da kanka daga gare ni kwana 2."
To magana ta gaskiya fa, aka ce in an bi ta ɓarawo abu ta mabi sawu. Ai Daɗi, kai da ka kawo wannan mutumin, kai ka fi kowa sanin halinsa, kai ka fi sanin abin da zai aikata. To Ummi fa ta maganu, kuma ta taɓo tsitaka. Don wannan gayyar ta cikin ɗakin ba za su ƙyale ta haka ba. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta.